Assalamu alaikum warahmatullah. Mai magana Mujahid Sunusi Pilot. Insha Allahu a wannan karan za mu nuna muku yadda kasuwa ko da ta canja, misali hawa take ko sauka, mutum zai samu riba. Ma'ana a duk yanayin da kasuwa take, walau kasuwa hawa take walau sauka take, to mutum zai samu riba. Kamar yadda kuke gani misali, BTC in kun lura sauka yake kusan kwanaki nawa, mu ce misali ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To kun ga dai aƙalla misali mu ce ma kwana 5 ko sati, Bitcoin yana sauka, wanda na san ya taɓa wasu da yawa. To muna so mu nuna muku cewa a duk yanayin da kasuwa take ciki, insha Allahu mutum idan ya bi wannan system ɗin, insha Allahu zai iya samun riba. Zai iya samun riba a kowane hali kasuwa take ciki. Aha. To gashi nan dai Bitcoin ma dai yana ɗan retracing haka, wanda kusan a jiya ko da yake a ɗazu ma zan ce har kusan dala 40 da nan haka, ya zo nan haka kusan dala 42 da wasu ɗaruruwa. Sannan yanzu gashi nan yana komawa. To, da farko dai ina mai yi mana addu'a da fatan alkhairi wannan watan azumi da muka shigo na Ramadana. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a 'yantawa kuma waɗanda za a yafewa. Sannan ina yi wa al'umma fatan alkhairi waɗanda suke mun fatan alkhairi akan cewa Allah ya karɓi ibadu. Ina godiya musamman ma ta WhatsApp da kuma ta Instagram da sauransu. To Allah ya karɓi ibadunmu, ina ƙara godiya. Sannan still dai ina ƙara miƙa haƙuri ga waɗanda suke ganin kamar bana amsa maganganunsu ta WhatsApp. Wallahi abubuwan ne suke da yawa wanda kusan ba ko da yaushe nake hawa WhatsApp ɗin ba na ba wa mutum amsa, wanda ina ɗan ɗaukan lokuta, wanda kusan WhatsApp ɗina ma ya kai ƙwaya uku. Wanda akwai na business, akwai na zumunci, akwai kuma na ziyara da sauransu, wanda kuma kowanne shi ma lokaci nake basa saboda commitment da busy da sauran abubuwa. Sannan waɗanda suke maganar yadda za a yi a koya musu forex trading da makamantan haka, su dai yi haƙuri. Lokaci muna da ƙarancin lokaci ne wanda ya zama na cewa da kuma rashin kayan aiki wanda ba mu haɗa ba, musamman ma wanda muke so mu dinga koyarwa irin wannan wanda za mu dinga saka a YouTube na online. Mutane su yi haƙuri, ina sane akwai abubuwa da yawa waɗanda misali sai an same su wanda zai zama na cewa ba wai iya haka kawai za mu tsaya muna yin wannan ɗin ba. Alal misali, ba da yawa ba ko da wane lokaci za mu tsaya muna abun nan ba. Muna buƙatar dai kayan aiki dai aƙalla. To mutane dai su ƙara haƙuri. Misali akwai abubuwa da yawa waɗanda muke so mu ɗauko muku na dangane da abin da ya shafi kamar misali yauwa. Idan kun lura a nan forex trading mun ɗan fara haɗa kayayyakin aikin, wanda kusan zane ne, muna buƙatar abubuwa na zane.
Yanzu a nan misali kun ga ana nuna muku me? Uptrend. Nan lower high, higher low. Wanda nan kuma me? Downtrend, higher high, lower high. Wanda duk waɗannan abubuwan suna da mahimmanci a forex trading, kamar irin nan wanda za ku ga ga uptrend, ga downtrend, ga kuma sideway. Duk akwai zanunnuka, wanda kuma misali nan kamar a ce candlestick, nan ma ana buƙatar a nuna muku candlestick. Me yasa ake buƙatar a nuna muku candlestick? Saboda ku gane shi sosai. Yanzu alal misali nan kun ga bullish candle ne. Wannan shine open ɗinsa, wannan close ɗinsa, wannan kuma high ɗinsa, wannan low ɗinsa. Wannan kuma shi ake kira body of the candle. Daga nan kuma high ɗin zuwa low ɗin, abin da ya shafi nan, shi kuma shi ake kira range of the candle. To duk akwai waɗannan abubuwan. Kun ga kenan misali shi bullish candle yana buɗewa ne daga nan ƙasa ya rufe a sama. Kun gane ai? Wannan high ɗin nan, ma'ana wasu suna kiransa high, wasu suna kiransa tail, wasu suna kiransa wick da dai makamantansu. Wasu suna kiransa upper shadow, wasu suna kiransa da dai abubuwa makamantansu. Yana da sunaye da yawa. Wanda shi kuma idan kun lura, shi kuma bearish candle, wanda shi kuma yana buɗewa ne daga sama, shi kuma ne ya rufe a ƙasa. Kun gane ai? Ya rufe a ƙasa. Wanda shi ma ga low ɗinsa, ga high ɗinsa, ga body of the candle. Daga nan kuma zuwa nan gaba ɗaya kuma shi ake kira range of the candle. RAGE, range of the candle. To duk waɗannan abubuwan kun ga zane ne muna buƙatar su, wanda da akwai kuma zanen abin da ya shafi irin kamar misali irin su abin da ya shafi kamar misali irin su contract size ko lot size da makamantansu. Yanzu kun ga kamar nan misali forex market season. To kun ga duk akwai waɗannan wanda su ma zane ne. To wanda kuma duk wannan mun samu wannan ɗinsa, kamar misali London session, New York session, da irin su Sydney, da irin su Tokyo. To kun gani yawa, kun ga Sydney, ga kuma Tokyo, wanda wani shi kuma yana shiga cikin wani. Kun gane ai? Time ɗin wasu suna shiga cikin wani. To akwai abubuwan dai da muke buƙatar zane da yawa, wanda duk yana da kyau sai mun gama waɗannan abubuwan, sannan kuma za mu zo mu fara koya muku yadda abin yake a zahiri. To kar dai na cika ku dai da surutu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda a kowane hali kasuwa take ciki za ka iya samun riba. Misali kamar yanzu yadda Bitcoin yake sauka, Bitcoin ya je dala 48,000. To amma yanzu ya dawo dala 43,600. To ya haka? Wanda a haka yanzu wani haka baƙin ciki yake ji, Allah Allah yake Bitcoin ya tashi, wanda shi kuma wani hakan bai dame shi ba, bai shafe shi ba. Wanda shi kuma yana trading ɗinsa a ƙasan da BNB BTC yake yi, shi kuma me yake ci? Riba yake ci. Misali, bari na dai nuna muku wani example wanda za ku fi ganewa, daga baya sai na zo na ƙara wannan ɗinku. Bari mu ga order trading history ɗinmu. Bari na shiga trading history ɗinmu nan ku ga abin da nake so na nuna muku. Wanda wani zai ce ta yaya misali Bitcoin yana sauka kuma mutum zai zama yana cin riba? To duk za ka gani, kar ka damu kanka, ka kwantar da hankalinka. Ok, duk nan dai muna cikin BTC kenan. Muna cikin trading ɗin BTC, BTC up. In kun lura za ku ga BTC up, BTC up. To haka dai buying and selling a wannan. Ok. To yanzu ma misali, to yanzu kun ga mun shigo misali BNB. To bari dai mu tsaya a nan, tunda nan trading history ɗin ma da yawa idan muka ce za mu tsaya wannan ɗan abun nan. Misali a nan Kun ga ai dama muna trading ɗin BTC. Kun ga yanzu nan misali BNB/BTC ne muka siya. Mun siya a nawa? Mun siya a kan 445, dala 445.9. A haka muka siya. To, kun gan su nan duk. Wannan shi ma a haka muka siya. Wannan shi ma a haka muka siya. Tunda kun san muna dai siyan na dala 2,000 ne, wanda trading ɗin zai iya zama abu ne. To, 43.5 duk dai wannan kun ga mun siya akan 42, wannan kuma mun siyar akan 43.5. To, wanda dama muna gaya muku cewa akwai lokacin da mutum zai bi ribar 1% ya saki, wani kuma lokacin zai bi ma ribar 0.5%, ma'ana rabin 1% kenan. Yanzu misali wannan mun siya akan dala 40, dala 445.9. Sannan ga inda muka zo muka siyar da shi nan, mun siyar da shi akan dala 40, dala 451.8. Kun ga aƙalla mun ci ribar kusan kamar dala kusan goma goma ne a adadin amount ɗin da muka siya dai yana da yawa. To haka dai sannan muka kuma siya a nan 448, haka kuma muka siyar a 45, 458, 450.8, 450.8. Nan mun kuma mun siya a 448.7. To haka dai misali, bari mu koma yauwa. To kun ga yanzu misali nan BTC, BTC yauwa, ga daga inda muka fara siya nan, wannan nake so na nuna maku. BTC me kuka gani saman nan? BTC up slash USDT. Kun gani? Mun siya akan me? Mun siya akan $51.7. Nan ga inda muka siyar nan. Mun siyar akan nawa? $52, $52 point me? Point two two one seven. Alal misali, idan kun lura mun siya a point $51.7. Yauwa, ina so ma dama na nuna muku ma ta ya mutum zai yi calculation ɗin 1% ko makamancin haka. Misali mun siya a $51.7 BTC up. To a haka yanzu ta ya za mu nemo, a ina za mu siyar ya zama na 1% muka ci? Sai ka zo percentage misali nan, sai ka taɓa percentage ɗin. Idan ka taɓa percentage ɗin, a ƙa'ida zai baka 1%. Kun gani shine 0.517%. Kun gane? To idan 1% ɗin kake so ka wannan, in ka bar shi ma a haka kawai lissafin ka ya fito. A'a, in ka ga dama za ka iya ƙara danna 1 ɗin, ka ga ya tabbatar maka da 1% ne. Misali idan 0.5% ne kuma sai mu danna 0.5%. Kun ga abin da zai bamu, za mu ƙara a kai 0.2585. Kun gane? To alal misali mu ce 1% muke nema. $51.7, 1% ɗinta shine zai kama 0.517. Kun gane? To sai ka ce plus abin da ka siya. Yanzu nan kun ga ai 1% ne ya fito. 1%. Ma'ana a yadda muka siya za mu ƙara wannan adadin. To a ya za mu siyar? Sai mu ce to plus farashin da muka siya. Kun gane farashin da muka siya? Mun siya ne a $51.7. Kun ga me kenan? Za mu siyar da shi a kan me? Za mu siyar da shi a kan $52.217. To idan kun lura a nan mun siyar ne a kan me? Mun siyar a kan $52.217. Kun gane? Still nan muka kuma siya BNB a 52.1. Kun gane?
Mun sai na dala 2,000 shi kuma wannan. Kun ga duk nan dai duk shi ne 52.1, 52.1, yawa, 52.1 ko? Sai nan, yawa, sai muka siyar a me 52 point me 86. Kun ga a nan in kun lura, shi ma ba zai wuce 1% muka bi ba. Tunda 52.1, sai mu je mu ce 52.1, 52 dollar point 1, sai mu nemo 1% ɗinta. Sai mu ce 50 plus 52 dollar ɗin point 1. Kun ga akan abin da za mu siyar 52 dollar point 621, 52 dollar point 621. To mun siyar akan mai 52 dollar point 86. To kun ga ma ya fi 1% akan abin da muka siyar. To in kun lura a nan kusan trading ɗin BNB na dinga yi, BTC kai, BTC up misali, BTC up. Malam Jabir, BTC up. Malam Jabir. To wannan shine abin da yake faruwa. Nan still mun kuma siya a me 52.503. Nan kuma muka siyar a me 52.851. To haka dai za ku yi ta gani 851. Nan kuma still mun kuma siya a 53 point ne, 53.229. Can kuma muka siyar a me, ok, shine wannan kenan. To haka hake muke ta trading ɗin. To yanzu alal misali me nake so na nuna muku a nan? Za mu ce a nan idan kun lura za ku ce BTC up, sorry, BTC up. Kun gani, BTC up slash USDT. To misali idan kuma muna so mu wannan, sai mu ce mai BTC down. To kun ga gashi nan ya fito BTC down. To in kun lura kenan akwai BTC up, akwai kuma BTC down. Me yake nuna a wa'annan? Yanzu gashi mun shiga BTC down. To BTC down a yanzu idan kun lura, alal misali BTC sauka yake yi. To a lokacin da BTC yake sauka, ko kuma ka je kai analysis ɗinka ka tabbatar da BTC sauka zai, to sai ka zo ka sai mai BTC down. A lokacin da BTC down yake sauka, in dai ƙasan yake yi, to kai kuma riba za ka dinga samu. Riba kai kuma kake samu. Ba wai iya BTC ba kaɗai. Misali akwai irin su BNB ma, BNB up. Sorry, BNB up. Kun ga nan BNB up, kun ga shi ma gashi nan. Akwai kuma still BNB me, BNB down. Kun gan shi shi ma. To haka lissafin yake. Shi ma wannan BTC up, BNB up ko BNB down ɗin, idan ka tabbatar da BNB sauka zai yi, to idan ka siya a lokacin da BNB yake sauka, kai kuma riba kake ci. Idan kuma BNB up ka siya, to so kake BNB ya dinga tashi yana yin sama. Ma'ana kenan duk wani coins wanda kaga an ƙara masa up a gaba, idan ka siye shi so kake ya dinga tashi, ba so kake ya dinga yin ƙasa ba. Idan ka siyi duk wani coins wanda aka sa masa up a gaba, zai zama na cewa to so kake sama. Idan ya aka samu akasin haka ya dawo ƙasa yake, to.
To kai kuma darajar coins ɗinka sauka take. Har sai ya koma farashin da ka siya ya ɗan yi sama, sannan za ka ci riba. Normal trading ne irin wanda ka saba yi na siyan BNB normal, ba wai up ba ko down, ka gane? Sannan idan ka siyi duk wani coins wanda aka sa masa down a gabansa, ma'ana shi kuma wannan coins ɗin so kake fa ya dinga sauka. Idan har ya zama na saukan kuma yake yi, shi ainihin wancan coins ɗin in ya zama na sauka yake yi, to kai kuma a wannan lokacin riba kake ci. Kamar misalin da na yi muku da BTC up da BTC down. Idan ka sai BTC up, so kake BTC ɗin ya dinga tashi. Kai ne yanzu misali sai ka gano cewa BTC kuma yanzu ci gaba da hawa zai dinga. Kawai sai ka sai BTC up. Idan ka sai BTC up, BTC ya dinga yin sama, ya dinga yin sama, ya dinga yin sama, to riba kake ci. Idan kuma ka gano BTC sauka zai yi, kamar yadda wancan harsashen ya nuna, to za ka je ka yi me? Ka sai BTC down. Idan ka sai BTC down, a lokacin da shi kuma BTC ɗin yake yo ƙasa, to kai kuma riba kake ci. To wannan kun ga kenan a kowane irin yanayi kasuwa take ciki za ka samu riba. Misali, idan kasuwa ta juye tana sauka, sai kai kuma ka je ka sai wannan abun wanda yake sauka, amma ka sai down ɗinsa. In ka sai down ɗinsa, to riba za ka dinga ci. Idan kuma kasuwa ta rikide ta hawa take, sai ka je ka sai wannan abun wanda yake hawa, amma sai ka sai up ɗinsa ko kuma ka siyi shi normal ɗin, to nan ma duk abu ɗaya ne, hawa yake yi. Kun gane? To wasu coins ne suke zama up da down? Misali, bari mu sa up. Yanzu misali, kun ga a nan cikin Binance Trading akwai me? ADA up, akwai BNB up, akwai BTC up, akwai DOT up, akwai Ethereum up, ETH kenan, akwai Linkit up. Bari dai na dinga zana muku. Misali, ADA up, BNB up. Kun ga duk waɗannan suna da up. BTC up, DOT up, ETH Ethereum kenan up, Linkit up. Sai me kuma? Sai XRP, XRP up, TRX, sorry, Tron, TRX up, sai kuma me? XRP up. To kun ga duk waɗannan coins ɗin me suna da up, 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 up. Sannan kuma tunda suna da up, to dole zai zama suna da down. Kun gan su? Kun ga gasu nan. ADA down, BNB down, BTC down, DOT down, Ethereum down, Linkin down, TRX down, ma'ana Tron down kenan, XRP down. To yanzu waɗannan down, down, down ɗin, idan har kasuwa ya zama tana sauka, ko kuma misali a ce ADA sauka yake, sai ka je ka siyi ADA down, to kai riba za ka dinga ci. Misali, BNB sauka yake yi, a lokacin da BNB yake sauka, sai ka sauri sai ka je ka sai BNB down, to kai kuma riba za ka dinga ci. Daga zarar ka gano kuma zai koma ya ci gaba da tashi, to sai ka sauri sai ka siyar, kaga ka fita da wannan ribar. In ka ga dama sai ka sai BNB ɗin ko kuma ka kuma siyan up ɗinsa, ma'ana ka ce kenan sama zai ci gaba da yi. Kun gane? To yanzu akwai ƙarin bayani da za mu yi muku akan up da down ɗin nan. Me yasa aka yi su a haka? Kuma wane dalili ne yasa idan ka sai down, in coins ɗin yana yin down za ka ci riba? Kuma ta yaya misali za ka ƙaurace wa asara? Ya asararsu suke? Misali, su kamar forex ne kenan, idan ka ce down ɗin aka samu akasin haka yake yin up, quantity za ka rasa ko kuma a'a, quality za ka rasa. Misali, na muku misalin akwai abin da ake cewa ita forex trading.
A lokacin da ka shiga forex, idan ka yi buying, kamar yadda kuka sani, ita ma kasuwa buy ne da sell. Idan ka yi buying, kana nufin ma'ana kasuwa sama za ta dinga yi. Ka gama harsashenka, ka gano, misali mace sai ka gama harsashenka, ka gano cewa misali Euro USD. To mu kun ga a kasuwan nan, a misali wannan kasuwar EUR slash me USD. To wannan EUR ɗin ma'ana euro kenan. Kun gane? To mu a tsarin kasuwar ana ce wannan base currency. Kun gane? Shi kuma me always base currency yana against ɗin mai quote currency. Euro USD, euro ɗin tunda ita ce a farko, ita ce za ta zama mai base currency, BASE. Shi kuma USD ɗin nan, shi kuma shine zai zama quote currency, QUOTE, quote currency. To always base currency ne slash quote currency, ma'ana ɗaya yana against ɗin ɗaya. Idan ka gano cewa misali yanzu nan a ƙa'ida yadda kasuwar take, wannan down ɗin da kuka ga kasuwar tana yi, to tunda euro ne slash USD, ma'ana kenan euro sauka yake, ita kuma dala tashi take. To haka tsarin yake. Euro yana sauka, ita kuma me dala tana me tashi. A da darajar duk euro guda ɗaya, base currency, always base currency yana representing ɗin one. Quote currency kuma su ne wa'annan wa'anda su mu kuma a yaren muke cewa pip, su kuma su ne suke representing haka. To misali euro yanzu yana sauka, yanzu kun ga matakin euro, darajar euro, duk euro ƙwaya ɗaya daidai yake da dala ɗaya da 0.08700, darajar duk euro guda ɗaya kenan. To kun ga me kenan yake nufi? Wanda in kun lura a nan akwai inda har ya je dala ɗaya da cent 12, amma a nan an ce dala ɗaya da cent 8. To haka ita ma kasuwar take. Kun ga a nan lokacin da kasuwar take yin ƙasa, to euro ne yake tashi, ita kuma dala a can hawa take a ƙa'idar kenan. To idan kuma ya zamana cewa dala ce za ta sauka, euro za ta tashi, to kaga kenan so muke kasuwar ta yi sama. To a kodayaushe idan mutum ya tashi, idan kun lura za ku ga kasuwar sell da kuma me buy. To idan kun lura, wannan buy ɗin yana nufin cewa idan ka danna buy, ka nuna cewa euro shine zai tashi, dala ita kuma za ta sauka. Idan kuma ka danna sell, kana nufin cewa euro zai sauka, dala za ta tashi. Kun gane? To a lokacin da ka danna sell, ma'ana kenan ka siyar da dala, ka siyar da euro, ka sai dala. To ka ga me kenan? Ma'ana ka ba da euro, ka ɗauki dala. Ka ga me kenan? Idan dala ta dinga tashin, ba riba kake ci ba? Riba kake ci. Idan kuma ka zaɓi cewa ka danna buy, to kana nufin cewa kenan in ka danna buy, kana nufin cewa kenan euro hawa zai yi, ita kuma dala za ta tashi. Don haka ka sai euro, ka siyar da me dala. To haka kasuwar take. Wannan gaskiya muna buƙatar abubuwa masu yawa waɗanda za mu zo mu fara yi muku wannan Forex trading ɗin. Saboda abu ne mai rikitarwa wanda sai mutum ya tsaya ya fahimce shi sosai, sai ya samu misalai, sai ya samu ƙwararru wanda suka san abin da sauransu, shine zai fahimci ya abin yake. Don maganar gaskiya, harka ce wadda ba wai wasa ake da ita ba, ba da wasa ake yi ba. Kun gane ai? Yanzu mu koma kan wancan maudu'in namu. Yanzu kun fahimta, na ɗan ƙara yi muku misali da wancan na kasuwancin. Don haka ba up da down abu ɗaya ne. Ma'ana idan ka ce up, ma'ana so kake coins ɗin nan ya dinga tashi. Idan kuma ka ce down, ma'ana so kake shi wannan ainihin coins ɗin ya dinga sauka. To wannan shine abin da ake nufi da BTC, misali coins up da coins down. Misali BTC up da BTC down, ko kuma BNB up da BNB down. Idan ka sai BNB up, to so kake BNB ya dinga tashi. Idan kuma ka sai BNB down, so kake BNB ya dinga sauka. To misali, alal misali, yanzu akan me muke? BNB down ko? Bari mu ɗauki misali BNB up. BNB up. Sorry, BNB up. BNB up. Alal misali, idan muka sai BNB ƙwaya biyu, kun ga misali za mu siye shi a kan me? Ƙwaya biyu za mu siye shi a kan dala 412. To idan muka sai wannan ƙwaya biyun, sai ya zamana mun siyi kowane ƙwaya ɗaya a kan dala 206.7 cent. To me hakan yake nufi? Wannan coins ɗin zai ragu daga guda biyun da muke da shi? A'a, ba zai ragu ba. Ƙwaya biyu ka siya kuma ƙwaya biyun ka yana nan. Amma me idan misali wannan ya ragu daga kan dala 206 ya koma dala 200, kun ga me, duk kowane ƙwaya ɗaya dala 6 ta ragu kenan. To shi ma haka yake. To wannan misalin haka yake. Kawai sai dai ka jira in ya koma sannan ka siyar in an samu akasin ya tafi da kai. Kun gane? To wannan sai mun yi ilimin forex sannan za ku ƙara fahimtar abin yadda yake, saboda shi wannan ba a zuwa a je a ce za a sayi down gaskiya, saboda yawanci a kasuwar coins ana mai sa ran coins ya appreciating ne, ma'ana coins ya tashi ba wai ya sauka ba. To don haka idan ka je ka sai down, to wannan, amma ga masu ilimin forex, waɗanda suka da ilimin forex za su iya zuwa su je su yi down saboda sun yi analysis ɗin, sun tabbatar da, saboda analysis ba ƙarya ba ne ba. Duk abubuwan da kuke gani ba wannan ɗin abin da yake faruwa, in abu kaza ya kaza, moving average suka koma sama, kasuwar ta dawo lower low, to ma'ana downtrend kenan, ma'ana ƙasa kasuwar za ta yi. To wannan ilimin ba ƙarya ba ne ba. Dole kasuwar ƙasa za ta yi, ko da ba za ta yi ƙasa sosai sosai ba, to za ta yi na ɗan wani lokaci sannan ta koma. Kun gane ai? In dai aka samu wannan crossing ɗin moving average sannan kasuwar ta koma ta yi nuna downtrend ko wani abu makamancin haka, to dole indicators irin su RSI, irin su stochastic da waye da sauransu, irin su parabolic SAR, irin su Fibonacci retracement, duk suka nunnuna maka waɗannan indicators ɗin, to confirming ka tabbatar da cewa kasuwar tabbas abin da ta nuna maka to fa za ta yi wannan abin. Yanzu kamar alal misali, kun ga ai ɗazu na zana misali wannan ɗin, na zana trend ɗin. To a zana wannan, bari na saka muku misali wannan ku gani. Bari mu zana Fibonacci. Bari mu saka Fibonacci retracement.
Shi wanda shi ma Fibonacci retracement, ga high ɗinmu nan, ga inda high ɗinmu yake, ga inda low ɗinmu yake nan. Sorry. To kun ga me kasuwar take nuna mana? Kusan kasuwar ta yi testing ne, ko da yake ma sai da ta yi breaking ɗin 23.6, sannan me ta wuce 38.2. Ya na ga ya fita 38.2, ta tafi yawa 38.2, ta wuce 50.1. Yanzu kun ga sai da ta je me 100, kusan ta yi testing da kusan 100, sannan ta juyo. Wanda kuma a nan kun ga ya nuna mana Bollinger Band ɗin nan namu da waye da sauransu sun abun nan. To kun ga alamun kasuwar tana nuna kenan kamar down za ta yi. Sai dai idan ta ga dama, idan uptrend za ta juya, za ta iya zuwa nan 50 ɗin nan ya zama mata support, ta yi testing a ciki, ko kuma 61.8 ɗin nan, sannan ta yi bouncing ta kuma koma, ko kuma ta ƙara zuwa nan ma 38.2, sannan ta kuma bouncing, ta ƙara retracing ta koma. To kaga trend ɗin zai iya juyawa a koda yaushe. To wannan duk wasu ilimi ne wanda yana da kyau mutum ya sani. Maganar gaskiya, yana da kyau mutum ya sani. Wannan shine dai bayani a taƙaice, saboda lokacin shan ruwa ya gabato, sannan kuma dai duk da haka akwai rashin nutsuwa da wane ne da sauransu, saboda a gida nake da sauran abubuwa. Insha Allahu Rabbi za mu ɗora a bidiyo na biyu. Wannan zai iya zama bidiyo na ɗaya. Za mu ƙarasa bayananmu da sauran abubuwan da muke so mutane su fahimta. Mun gode. Wassalamu alaikum. Sannan ina so na ƙara mana bayani akan cewa duk wani mai buƙatar information da wani wannan, sannan kuma na ware akwai website ɗina mai suna, misali idan ka shiga za ka iya buga www.mspilot, misali ka ce www.mspilot Hausa Technology, Hausa Technology, hausatechnology.com, kuma dot sai ka ƙara wata dot ɗin, dot ng, ng ma'ana Najeriya, ng. To insha Allah wannan website ɗin idan kai searching website ɗina ne, akwai bidiyoyi da yawa wanda na saka link ɗinsa a kai, wanda still bidiyoyi ne masu muhimmanci wanda ina sa su a nan ne don ina ware masu amfanin sosai, saboda wasu bidiyoyin waɗanda na yi tsofaffi ne, an samu updating, ma'ana wasu abubuwan sun caccanja. To tunda kun san komai sai ana updating, kamar irin su bayanin Trust Wallet ɗin nan da irin su sirrin cryptocurrency da yadda za ka samu 30 to 60% trading cryptocurrency tutorial da bayanin CoinGecko. Kun gan shi shi ma CoinGecko da CoinMarketCap. To kun gan su duk ga su nan. Akwai bidiyoyi da yawa, kuma akwai bidiyoyi da yawa da nake so na ƙara sakowa a nan gaba. Za ku dinga bibiyan wannan shafin na nawa, kuna wannan ɗan abubuwa, kuna kallon bidiyoyin da za su yi muku amfani, sannan kuma za ku iya yin comment, za ku iya yin liking. Sannan muna buƙatar visitors na wanda za su dinga hawa website ɗin, saboda muna sa ran ma in Allah ya taimaka a forex ɗin nan a kansa, a kan wannan website ɗin za mu dinga ɗora. Muna so mu fara saka bidiyoyin forex ɗin. In mun fara forex ɗin, ina kyautata zaton ko zan sa a YouTube, to zan saka a wannan website ɗin. To wannan website ɗin tana da matuƙar amfani. Don haka mun gode, ku yi liking, ku yi sharing domin 'yan uwa Su amfana. Mun gode. Mai magana Mujahid Sunusi Pilot. Assalamu alaikum.